Mu mun san da abubuwan da Sahabi Ya'u ya yi a cikin Kasuwar Daji ba su ma kirguwa kuma ba su da adadi. Na daidai, a yankin Kyambarawa ya yi murtsatsuka guda har 17. Ya zuba kaya a asibiti, ya ba da gadaje a cikin garin, a cikin asibitin Kasuwar Daji. Sahabi Ya'u, game da maganar ɗaukar matasa, kusan in ce duk jihar Zamfara babu iri ne. Saboda mu dai mu an matasa, kuma kowa ya san mu ne matasa a yankin tahiyar siyasa ta Zamfara ta Arewa, kuma mu a 'yan gwagwarmaya ba dare ba rana. Sannan mun san irin jajircewar da Sahabi Ya'u ka yi akan matasa. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya suturta mu, ya yi mu daga cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, na ji daɗi kuma na yi farin ciki tahowa wannan wuri mai albarka domin in jaddada godiyata da jin daɗi na ga irin abubuwan da mai girma Sanata Sahabi Ya'u Ɗan Madamin Ƙauren Namo da ya yi. Abu na farko, kamar yadda mai bayani ke cewa in faɗi sunana, sunana Aliyu Na'ibi, sakataren ƙungiyar All Balankaɓe Mobilization, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya naka sai naka, da ke ƙauyen Kuryan Madaru.
A wannan shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Da mu da masu kallon mu za mu so mu san makasudin ka na ziyartar ma yau.
A babban makasudi na a zuwa wannan gida mai albarka, na zo ne domin in mai da raddi akan wani yaro, ko in ce wani ɗan yaro ɗan siyasa mai suna Hussaini Muhammad Kasuwar Daji, akan abin da ya ce ma mai girma Sanata Sahabi Ya'u cewa bai yi komi a cikin Kasuwar Daji ba, a cikin Kasuwar Daji ga waɗin Kyambarawa, Ƙauren Namo da local government. Wannan shi ya kawo ni in jaddada cewa abin da ya faɗi ba gaskiya ba ne, kuma ba gaskiya ba ne, domin mu mun san da abubuwan da Sahabi Ya'u ya yi a cikin Kasuwar Daji ba su ma kirguwa kuma ba su da adadi.
Kamar da mi da mi ne za a ce shi a Sahabi Ya'u ya yi a shi wannan a gari na Kasuwar Daji, ko in ce wannan gunduma ta Kasuwar Daji?
So kamar bayanin da tambayar da kai ma, na daidai akwai abubuwa guda uku waɗanda zan baka bayanin su filla-filla. Na daidai, a yankin Kyambarawa ya yi murtsatsuka guda har 17 a cikin waɗin Kyambarawa da Kasuwar Daji da ƙauyen Kasuwar Daji da ƙauyen Kyambarawa. Dukansu waɗannan kuma bayyane suke, inda a cikin mazaɓar akwai Galadima, akwai Saulawa, akwai Allahuwa, akwai Fanfefi, akwai Ƙofar Alhaji Rabi'u, Kasuwar Daji. Akwai kuma ƙofar gidan Bunu, tsohuwar garin Kasuwar Daji. Duka waɗannan wurare ne waɗanda ya yi murtsatsuka. Bayan su kuma akwai ƙofar gidan Malam Buhari, tsohon garin Kasuwar Daji, akwai kuma Tudun Jala, akwai ƙofar gidan sabon sarkin baƙi, akwai Tukasu, akwai ƙofar gidan Abu Ɗan Inna, Kyambarawa. Duka waɗannan wurare ne waɗanda ya yi murtsatsuka ruwan sha domin al'ummar yankin su amfana. Bayan wannan kuma akwai ƙofar gidan, akwai gidan Galadima Maguru, akwai bakin tasha Maguru, akwai kuma Tsamiya Maguru. Duka waɗannan wurare ne waɗanda ya yi aiki kuma ya taimake su da ruwan sha a yankin Kyambarawa da yankin Kasuwar Daji, ƙauyukan su gaba ɗaya.
A kenan waɗannan yanzu duk wanda a yankin idan ya je diba a waɗannan wurare zai ga waɗannan ayyuka.
Magana gada nika faɗa ma ɗan jarida ba ƙarya ba ce, kuma tabbas gaskiya ce. Kuma in kashin kanka kai ma kana da halin ko za ka iya zo, zan iya kai ka wurin kowane waɗanga murtsatsuka guda 17 in tabbatar ma da su, kuma ka gansu kuma gani na zahiri ba baɗili ba. Wagga magana da nika faɗa ma magana ce wadda a tabbatatta, kusan duk wanda aka Kasuwar Daji ya ji ni kuma ya tabbatar da waɗanga murtsatsuka guda 17 ba ƙarya ba ne, gaskiya ce.
A murtsatse kusan suna tara. Akwai murtsatse wanda ake yi na hannu, akwai kuma wanda ake yi wanda aka buga da hannu, da kuma wanda aka yi kila na sola. Wannan iri ne daga cikin su.
Waɗanga duka waɗanda ya yi murtsatsuka ne waɗanda ya yi waɗanda aka bugawa ga hannu kuma zahiri ba baɗili ba. Duka akwai su kuma kowa ya sani, kuma A Kasuwar Daji kowa ya san da wannan kuma ya tabbatar da haka.
A to, baya ga waɗannan abubuwa, me kuma za a iya nunawa a ƙirji a ce shi wannan sanata ya yi a wannan mazaɓa ta Kasuwar Daji?
Bayan wannan, ba wannan ɗaya ba, akwai abubuwa da dama waɗanda ya yi, kamar yadda na ma bayani farko cewa kusan abubuwa uku waɗanda mun ka tabbatar kuma kowa ya sani Kasuwar Daji su ya yi. Na biyu, akwai bayani akan gyara akan asibiti. Ya zuba kaya a asibiti, ya ba da gadaje a cikin asibitin Kasuwar Daji, kuma ya ba da katifu a cikin asibitin Kasuwar Daji, PSC Kasuwar Daji. Sannan kuma ya ba da mashin, ya ba da firjin, ya ba da janareta.
Duka kenan mashin guda ya ba da firjin da janareta duk Kasuwar Dajin gaba ɗaya?
A wannan asibiti ya ba da mashin kusan wanda shi ka jigila akan waɗannan tahiye-tahiye.
A cikin asibitin?
A cikin asibitin ya ba da mashin, yawa, a cikin asibiti domin a rinka ɗaukar mara lahiya idan ya abin ga. Kuma ya ba da gadaje a cikin asibitin domin an ka kawo mara lahiya a aza su. Kuma ya ba da kayan haihuwa ga mara waɗanda idan suka haihu za a taimake su domin a ƙara masu jin daɗi da kwarjini ga irin abubuwan da suka abin ga samu.
A to, baya ga kila ɓangaren abin da ya shahi asibiti, sai kuma menene za a iya gani a bugun gaba a ce shi sanata a Sahabi ya yi su a wannan mazaɓa?
To, kamar yadda nika ma bayani, ɗan jarida, bisa ga shi wannan ɗan yaron Husaini Muhammad, bisa ga abin da ya yi ce cewa Kasuwar Daji bai taimaki kowa ba, kuma Kyambarawa ma bai taimaki kowa ba. To, mu muna da sanin banda waɗanga ayyukan da ya yi, alhamdulillah, mun san Sahabi ya raba motoci ga 'yan Kasuwar Daji kusan mutum huɗu, kuma motoci masu kyau kuma masu rai, insha Allah. Kuma kowa abin da ya sani ne Kasuwar Daji. Na ɗaya, waɗanda ya ba waɗannan motoci, ya ba Alhaji Abdulrahman Idris, kuma yana nan kuma ya san da haka. Sannan na biyu kuma ya ba Lawali ɗan tafiya ƙasa mota. Wannan kowa ya sani, kuma 'yan Kasuwar Daji sun san da haka, kuma mun san da haka. Sannan bayan wannan, Allah ya ji kan marigayi Sarkin Baki, shi ma ya bashi mota, kuma abin da mun ka sani ne, kuma kowa ya sani, duk wanda aka Kasuwar Daji ya san da wannan. Sannan limamin Juma'a na ɗaya kuma shi ma ya bashi mota, kuma wannan duk alhairan Sahabi Ya'u ne a ƙarƙashin Kasuwar Daji domin ya taimaki al'ummar Kasuwar Daji.
To, ya abin da shahi ɓangaren abin da shahi kila tallabar matasa na yankin, kila ga sha'anin siyasa ko kuma sha'anin wani abu haka?
To, dan jarida, ni abin da zan faɗa ma cewa Sahabi Ya'u game da maganar ɗaukar matasa, kusan in ce duk jihar Zamfara babu iri ne, saboda mu dai mu an matasa, kuma kowa ya san mu ne matasa a yankin tahiyar siyasa ta Zamfara ta Arewa, kuma mu a 'yan gwagwarmaya ba dare ba rana. Sannan mun san irin jajircewar da Sahabi Ya'u ka yi akan matasa. Sahabi Ya'u ya ɗauki ya yi ayyuka daban-daban ta ɓangaren program ne a taimaka ma matasa ɓangaren kasuwanci, ta ɓangaren kasuwanci da ɓangaren kasuwanci da ɓangaren kuma aikin yi da taimako ta ɓangaren aikin yi a taimaka ma matasa. Duka waɗannan yayi a Zamfara ta Arewa. Wannan abin da mun ka sani ne, kuma abin da 'yan Zamfara ta Arewa sun ka sani ne.
A yawanci ire-iren su wanda suka kwashe shekaru suna siyasa, a ya kamata a ce kila akwai matasa wanda suka turawa a siyasa, wanda ko ba komi a Hausa suka cewa yara su ne manyan gobe. Zuwa yanzu me za a iya nunawa kila a ce kila Sahabi Ya'u yayi na tura matasa su kai ga wani wuri wanda ko bayan babu su za su iya kila mai gurbin su?
So alhamdulillah, dan jarida, kamar tambayar da ake man cewa game da matasa, to mai girma dan Madamin Ƙaura ya ɗauki matasa 'yan siyasa kamar a cikin Kasuwar Daji. Ya ɗauki Anas Esfada a matsayin shi yaron shi ne, kuma ya gwada mashi siyasa, sannan ya gwada mashi da aka siyasa. Sannan bayan wannan, shi ma wanga yaron ƙarƙashi ne, alhamdulillahi, Sahabi Ya'u ya iya kai ne a kai ne. Dukka waɗannan abubuwa ne waɗanda Sahabi Ya'u ya yi na raya matasa domin matasa su farfaɗo, ko bayan ba su, ko bayan su ba su, sun san akwai masu goyon bayan su, akwai masu iya yin abin da sun kai a gaba, insha Allah.
Ka yi magana cewa shi a wannan matashi wanda yanzu yake dan majalisa mai yankin wanda ke wakiltar wannan yanki, a cewa kusan Sahabi Ya'u ya tura shi. Za a yi mamaki ƙwarai, musamman kowa san shi ya san ba yaron Sahabi Ya'u ba ne. Wacce irin gudunmawa ya baya kila wadda za a iya cewa ya baya kila wurin kaiwa a matsayin da yake cikin?
So alhamdulillah, dan jarida, ga bayanin da ake mu mun tabbatar da Sahabi Ya'u ya iya kai ne akan wannan dan majalisa, saboda ranar lokacin da aka yi zaɓe mun san gwagwarmayar da Sahabi Ya'u ya yi a kan shi wannan Kamilu, kuma alhamdulillah ya yi gwagwarmaya iya matuƙa. Ni nan a matsayina sakatare na wakilin na Balankaɓe, na ƙungiyar All Balankaɓe Mobilization, na tabbatar da Sahabi Ya'u ya iya kai ne akan wannan tahiya ta Wamban Kasuwar Daji. Na sani kuma na sani kuma hakika tabbas na sani. Bayan wannan dalili na cewa na sani, ya kira mu, ya zauna da mu, ya ce mu yi Wambai, domin Wambai shine alheri gare mu, kuma Allah ya kaddara muka yi shi, kuma alhamdulillah. Don haka wannan abin da ya ƙara kawo ni a nan ga irin abin da shi wanga yaro ya faɗi, Hussaini Muhammad, akan abin da ya faɗi, kusan in ce ya yi ne ba da sanin mai gidan shi ba, don da ya san mai gidansa zai yi ji wagga magana, to da ya yi tir da shi akan abin da ya faɗa. Alhamdulillah, kamar bayanin da nika ƙara ma ɗan jarida, mai girma Sanata Sahabi Ya'u Ɗan Madamin Ƙaura, bisa ga bayanin da ya muna a lokacin da aka tsaida ɗan takara Kamilu Wambai, mun sani kuma su sun sani kuma kowa ya sani cewa mu ya kira ya ce muna mu bi umarnin shi, kuma mu bi umarnin shi akan tahiyar Wambai. Sannan bayan wannan ya umarce mu da cewa mu runwa takwas runhunan Balankaɓe mu bi umarnin shi domin cin nasara ga tahiyar Kamilu. Alhamdulillahi, Husaini Muhammad, ban yi mamakin ka ba akan suka da ka kawo ma Sahabi Ya'u. Na san mai gidanka bai da labarin abin da ka yi, domin mai gidanka ya san irin gwagwarmayar da Sahabi Ya'u ya taka rawa a kai ne, domin mai gidanka ya san rawar da Sahabi Ya'u, mai girma Sanata Sahabi Ya'u ya taka rawa a kai ne. Ya jaye mu yara ne guda biyu mai gidanka takara, kuma ya ɓata lokaci ne a garin Kuryar Madaro, ya yi ni ɗaya da rabi a garin Kuryar Madaro domin cin zaɓen mai gidanka, kuma duka abin da mai gidanka ne ya sani. Haka ban yi mamaki ba, Hussaini Muhammad, kila kai ba ɗan kasuwar daji ba ne kai. Da kai ɗan kasuwar daji ne, da ba za ka zo ka soki mai girma Sanata Sahabi Ya'u kan ayyukan da ya yi a ƙarƙashin kasuwar daji da Kyambarawa ba, ga taimakawa mai gidanka da ya yi a yankin a matsayi ne ya zamo ɗan majalisa, kuma Allah ya ƙaddare shi ya zamo kuma ya zarci.
A tura ƙarshe, menene kiran ka ga al'ummar wannan yanki, a musamman ga shi wannan mai gida naku Sanata Sahabi Ya'u Ƙaura, musamman a zaɓen da ke tafe na shekara ta 2027 idan Allah kai mu?
To alhamdulillah, babban kira na ga mutanen Zamfara ta Arewa, na daidai ina godiya gare su da muke tare kuma suna goyon bayan mai girma Sanata Sahabi Ya'u Ɗan Madamin Ƙaura, tun daga bisa waɗanga local government guda huɗu maza, local government Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, Shinkafi kuma da Zurmi. Dukkan su waɗannan mun san masoyan Sahabi Ya'u ne kuma suna tare da shi 100%. Kuma muna ƙara godiya ga mutanen kasuwar daji da suke tare da mu har gobe, kuma muna tare da su. Kuma insha Allah bi iznillahi, wannan abu da a mai girma Sanata Sahabi Ya'u yayi, insha Allahu idan Allah ya kaddara na 2027 Allah ya bamu nasara, insha Allah bi iznillahi, so mu taɓi ne in Allah da aiki ba amma ya bayi za a yi insha Allah.